Assalamu alaikum. Wato a yau ne aka shiga kwana 3 a tattaunawar sulhu tsakanin Israel da Hamas akan yaƙi da ake a Gaza, a inda aka fara wannan tattaunawa tun ranar Litini, a inda a ranar Litini aka tattauna akan abubuwa guda uku muhimmai kuma aka yadda da su. Na farko musayan fursunoni, na uku kuma janyewan Israel daga Gaza, sannan kuma na huɗu shine yadda za a buɗe hanya abinci ya shigo Gaza saboda tagayyara da wato mutanen Falastinawan Gaza suka yi, wanda ke an yadda da wannan abubuwa uku. Amma janyewan Israel din ba yadda da shi gaba ɗaya, saboda ita Israel ta ce za ta janye tactically, za ta janye ta koma wani wuri da ake cewa Yellow Line. To a wannan wuri ita Hamas ta ce tana so a janye ni gaba ɗaya, ita kuma Israel ta ce za ta janye ta koma Yellow Line. To wannan kenan. To amma kuma batun musayan fursunoni an yadda, wanda ke tuni sun riga sun mika wato list ɗin fursunonin da suke so a yi releasing masu, su Hamas kenan. Sannan su kuma Israel dama gaba ɗaya, wato gaba ɗaya fursunonin za a yi releasing ɗin su. Akwai guda 20 wanda suke da rai, akwai kuma guda 20 wanda suka mutu a yayin lokacin da suke abin nan. To duka Hamas za ta sako su, sannan ita kuma Hamas ta ba da list. Ita Israel za ta sako wato fursunoni wanda aka ba su, aka yi masu ɗaurin rai da rai, su 250. Sannan kuma za ta sako mutanen da aka Gaza aka kama, mutanen Gaza da aka kama a lokacin da aka yi wannan October 7 attack ɗin. Israel ta yi kame inda ta kama mutane 1,700, a inda ita Israel za ta sako mutum 1,700 ɗin, za ta sako ko mutum 250, wanda ke wannan an yarda shi ma, wanda yake a ranar Monday kenan, ran da aka fara wannan, wanda shi Donald Trump ya ce to an samu nasara akan wannan. Sannan kuma sauran manyan ƙasashe su Turkiya, su Qatar, su abin da suka ce an samu nasara da ita ƙasar Egypt din a wannan tattauna da aka yi akan abubuwa uku. A rana na biyu, wato ranar Tuesday kenan, wato a jiya kenan, a nan ne kuma aka tattauna na musamman akan wato dakatar da hare-hare da ita ƙasar Isra'il ya kamata ta yi, wanda yake an ji Marco Rubio ya yi magana a inda ya ce ta yaya za a yi a ci gaba da irin wannan tattaunawan ko kuma a musayan fursunoni idan ana kai wani attack ɗin, wanda yake bayan an tattauna akan wannan, su Khalil al-Hayya shine wato jagoran Hamas, shine wakilin Hamas a wannan tattaunawan sulhu. Akwai Khalil al-Hayya, akwai su Mashal Khalil da sauransu, su ne su jagororin wannan tattaunawa ta ɓangaren Hamas. Sannan kuma ta ɓangaren Israel akwai su Ron Dermer, su shine yake wakiltan ɓangaren Israel da sauransu. Sannan ta ɓangaren shi kuma su kuma America sun turo Steve Witkoff, wakili na musamman na Israel na America a Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma ya turo Jared Kushner. Jared Kushner wato sirikin Donald Trump ne, yana auren 'yarsa, sannan kuma shi ma wakili ne na musamman nashi, wanda su sun turo su za su wakilci America a wannan tattaunawa din. Akwai takanas ta Kano, shi kuma Prime Minister na Qatar, wato Sheikh Muhammad bin Abdulrahman Al Thani, shi ma ya hallara yana wannan wuri. Akwai wato ministan kasan wajen Egypt, wato Badr Abdelatty, shi ma yana wannan wuri da sauransu. So waɗannan su ne wakilai wanda suke ake tattauna da su. Akwai wato ministan na ɗan bayanan sirri na ƙasar Turkiya, wato Ibrahim Kalin, shi ma yana wannan wuri, shi ma ya zo. Akwai kuma wakili na musamman daga Saudi Arabia, shi ma yana wannan wuri, da su ake tattaunawa. A rana na biyu an tattauna akan yadda Israel ta daina kai hare-hare, kuma an ga shi ma wannan ya tasiri, saboda yanzu ta an ga daga jiya ɗin zuwa yau ba a kai hari kamar yadda take kaiwa a baya ba. Sannan kuma a yau an kuma zama, yau ne aka yi zama na uku a kwana na uku, a inda aka ci gaba da tattaunawa yadda za a wannan musayan fursunoni, a inda tuni ita ƙasar Palestine ta mika list ɗin wato mutane take so a sako, a wanda ke a ciki akwai mutum biyar wanda ke na musamman ne. Akwai wato Marwan Barguti, yana cikin list, top list, wanda a cikin mutane 250 da za su sako ɗin, suna son Marwan Barguti da sunansa ya zo lamba ɗaya, wanda ke shi Marwan Barguti mun sani mutum ne wanda ya gwagwarmaya, duk da ba dan Hamas bane, shi dan Fatah ne. Shine ya fara wannan intifada ta biyu a wannan lokaci, wanda ke yayi suna ya shura, a inda da aka kama shi, tun da lokacin aka kama shi aka garkame shi a prison, har yanzu ba su sako shi ba. Marwan Barguti ana tunanin idan aka sako shi yana iya fito takara ya zama shugaban ƙasar Palestine.
Wanda ke ya taɓa neman takara, yana prison, ya kusa ci a lokacin su Mahmud Abbas suka tura aka ce ya janye, ya janye. To mutum ne wanda ke ya karɓo a ƙasan Palestine, both Hamas da Fatah da sauran ɓangarori sun yarda da shi, su Islamic Jihad sun yarda da shi. Mutum ne wanda yake ya yi gwagwarmaya, ya yi jagora sosai, bai nuna bambanci da sauransu. Marwan Barguti shi yasa ya zo na ɗaya a wannan list ɗin da su Hamas suke so a sako shi. Sannan na biyu akwai Abdallah Barguti, dan uwa ne ga Marwan Barguti, shi ma ana so a sako shi, amma shi Abdallah Barguti ba dan Fatah ba ne, shi dan Hamas ne. Shine chief engineer na Hamas wanda yake ƙera musu bom, shine wanda ya fara ƙera musu bama-bamai Hamas a lokacin nan. Aka Israel ta samu ta cafke shi, ta bashi shekara 67 a prison, yana prison, amma na kanan kamar ba za su saki Abdallah Barguti ba, amma za a iya sako Marwan Barguti saboda bai da lafiya. Akwai Ahmad Sa'adat. Ahmad Sa'adat shi ma ya yi shura, ya yi suna, amma shi ba dan Hamas bane, ba dan Fatah bane, dan wato shi dan Palestinian Front ne, su ma wani ɓangare ne da ke jajirtacce ne. Shi ma ya yi gwagwarmaya sosai, a kusan shi ne ya jagoranci kashe ministan buɗe ido na ƙasar Isra'ila wani lokacin kun tuna, wanda aka kama shi tun daga wani lokaci aka game shi ba suke shi ba. To shi ma yana ciki. Akwai Ibrahim Hamid, shi ma dan Hamas ne, dan gwagwarmaya ne sosai, ya taɓa jagorantar wani ɓangare na Gaza da sauransu. Akwai Hassan Salame. Hassan Salame ya taɓa riƙe wajen Rafa, ya taɓa riƙe Gaza, ya taɓa shugabancin Hamas a West Bank, shi ma suna so a sako shi. Waɗannan su ne gaggawa wanda Hamas suke so a sako, ba da bayan saura wanda suke so. To ana tunanin ba lalle ba ne ita Isra'il ta da dukkan su guda biyu ɗin, amma ana tunanin Marwan Barguti za a iya sako shi. To a Khalid Alhaya shine wakilin Hamas a wannan gwagwarmaya wannan tattaunawa, kuma ya fito ya ce su sun fito ne da gaske suke, za a tattauna kuma ba za su ba gurin na ba sai an cimma zaman lafiya. A Khalid Alhaya ɗan gwagwarmaya ne, ya daɗe yana gwagwarmaya, shine shugaban Hamas a siyasance na duk duniya. Mai kuɗi ne, mai jajircewa ne, dan sulhu ne. Shi yasa Isra'il ta so ta kashe shi tun farko, saboda an san idan Khalid Alhaya ya zo wurin za a sulhunta, saboda mutum ne ƙwararre ne wajen sulhu, kamar irin su Ismail Haniyeh, shi ma ƙwararre ne wajen sulhu, shi suka kashe shi. Isra'il ba su so a sasanta. Abinda Amerika ta fahimta kenan, Amerika sauran ƙasar, shi yasa aka jajirce aka ce to Hamas katte da ta bawa Isra'il daman da za ta ce a ci gaba da wannan abu. In suka amince da wasu abubuwan, shi kenan an karya Isra'il, dole su zo kuma a bawa Palestine 'yanci at last. Abinda ake kallo kenan, irin kashe-kashe da ake a Palestine, abinda Turawa suka kalla kenan, Europe, abinda ƙasashen Larabawa suka kalla kenan, suka ce to lokaci yayi da za a zo Hamas ku fahimci wannan abu. Wanda yake Khalid Alhaya alhamdulillah ya fahimci abin da ke faruwa, wanda yake kuma Khalid Alhaya yana da iko, yana da ƙarfi, kuma ana sauraron sa, wanda yake ana tunanin ba ta bayan Marwan Barguti shi yana iya zama next person wanda zai iya riƙe kasan Palestine, zai iya zama shugaban kasan Palestine, Khalid Alhaya ko kuma Khalid Mashal, dukansu za su yi riƙe. Amma Khalid Alhaya ya fi gwagwarmaya, ya fi jajircewa, wanda ke an fi sani shi. To shi yasa ya ce to shi ya ga abin da ke faruwa a Gaza, ya ga abin da ke faruwa a Palestine, zai iya sadakar da duk wani abu da a samu zaman lafiya, in ma za a ji kan yaƙi da su. Amma abin da ake ji shine Izzuddin Al-Haddad, shugaban Al-Qassam Brigade, shi ne ake tunanin ya ce ba zai yadda mai da ya ba da kayan yaƙi gaba ɗaya ba, amma zai iya ba da su rocket rocket da su launcher launcher da su waye a aji. To wannan shine wanda ke a yau ɗin nan su mika wannan sunaye, kuma ana tunanin da shi Khalid Alhaya da shi Izzuddin Al-Haddad mutane ne wanda ke sun fahimci juna, wanda ke za a iya samu. So ina jin wasu suna cewa bai dace a Isra'il a ce wai su aje kan yaƙi, ya kamata a ci gaba da faɗa, ya kamata a ci gaba da waye waye. To duk wanda bai fahimci abin da ke faruwa ba, wataƙila bai kallon abin da ke faruwa a Palestine ne, inda ake kashe yara da ƙanana da mata da maza da tsofaffi, yanda suke mutuwa, suke yunwa na kashe su, suna gudu wajen neman abinci, suna faɗuwa, suna mutuwa. Idan duk wanda ya kalli wannan, za ka iya sadakar da duk wani abu don a kawo zaman lafiya. Kuma shi Donald Trump yana kallon yana so ya karɓi lambar laureate, zai amfani da duk wata dama ya kawo wani zaman lafiya don ya ci wannan lamba. Kar ku manta wannan Nobel laureate din za a announce ɗinta on Friday. Shi yasa Donald Trump ya ta matsa, ya ta matsa, ya matsa lalle a zo a yi signing, inda shi Al-Sisi, General Al-Sisi ya ce mai insha Allah za ka zo Egypt kuma za ka yi signing wannan kawo ƙarshen bala'i na Gaza, kuma kawo ƙarshen bala'i na Palestine, kuma inda zai kawo ga kafa Kafa ƙasar Palestine insha Allah. A inda Al-Sisi ya ce muna sa ran Donald Trump zaka zo, kai zaka yi wannan sign ɗin. Shi kuma Donald Trump dama yana inda na ga muku yana bukatan ya ci wannan Nobel, kuma zai amfani da duk wata da don ya ci wannan Nobel. Allah yana amfani da ko wani ko wane ne don a cimma.